Hanan da Ali Nuhu sun ƙi halartar zaman kotu, sun bar lauyoyi da shari'a. A ranar Talata da ta gabata ne dai aka yi zaman shari'a tsakanin fitaccen jarumi Ali Nuhu da fitacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai wato Hannatu Bashir, wadda aka fi sani da Hanan. Sai dai gabaki ɗayansu da wanda ya shigar da ƙarar da wadda ake ƙarar babu wanda ya halarci zaman kotun. A taƙaice dai Ali Nuhu da Hanan sun bar lauyoyi ne kawai su fafata a tsakaninsu, a yayin da su kuma suke can suna harkokinsu na yau da kullum. Sai dai alƙalin kotun ya ce sam bai yarda da wannan tsarin da jaruman suka yi na ƙin zaman shari'ar ba, inda alƙali ya ce dole ne ita wadda ake ƙara wato Hannatu Bashir ta gurfana a gaban kotu domin shari'ar ba za ta yiwu a haka ba. Daga nan dai alƙali bai tattauna komai akan shari'ar ba, inda ya sa ranar 25 ga watan da muke ciki na Oktoba domin dawowa kotun a fara sauraron shari'ar. Alƙalin kotun wato mai shari'a Aminu Gabari ya jaddada cewa a wannan rana da za a dawo kotun, Hannatu Bashir ta tabbatar ta halarci zaman, kasancewar ita ce wadda ake ƙara. Sai dai a rahoton da muka samu na zaman kotun wanda ya wakana a ranar Talatar da ta gabata, alƙalin bai ce lallai ilalla sai Ali Nuhu ya halarci zaman kotun da za a yi a gaba ba. Hanan ce dai ya ce dole sai ta halarta domin ta kare kanta akan tuhumar da Ali Nuhun yake mata har ya shigar da ƙara a kai. To Ali Nuhu dai ya maka Hannatu Bashir wato Hanan a kotu ne akan zargin cewa ta ci mutuncinsa kuma ta zubar masa da kima a idon duniya. Sai dai a ɓangaren Hanan ta ce ita dai bata ga wani cin mutunci da ta yi wa Alin ba, kawai don ta ce masa daga yau ko kyauta zai yi mata fim ba za ta ƙara yin aiki da shi ba, wato ta haƙura da yin aiki da shi ko da kuwa a kyauta zai yi mata aikin. Kuma Hanan ta gaya wa Ali Nuhun haka ne sakamakon wasa da hankalinta da ya ta yi, saboda ta shirya yin aikin fim ɗinta tare da shi. To a halin yanzu dai za a jira ranar 25 ga wata kamar yadda alƙali ya sa domin a koma kotu. Daga ƙarshe ga wani sautin murya na Hanan inda ta yi magana akan rigimar tata da Ali Nuhu. Kuma wannan rahoton da za ku saurara mun same shi ne daga Premier Radio Kano.
Jarumar fina-finan Hausa Hannatu Bashir ta zargi jarumi Ali Nuhu da cin mutuncinta amsar da ya mayar mata na saƙon karta kwana. Ta ce duk da saƙon cin mutunci da jarumin ya tura mata, amma hakan bai sa ta ɗauki mataki a kansa ba. Ta ce a maganganun da ta tura wa Ali Nuhu babu cin mutunci ko kaɗan. Hannatu Bashir ta ce ba ta da masaniya ko akwai wani abu a ransa wanda ya sa ya kai ta kotu, amma ita iya saninta ba su da wata matsala ta rashin jituwa a tsakaninsu.
Ina kallon kawai zamantakewa da muka yi da shi da ba rashin mutunci ya haɗa mu ba. To bai kamata a ce rashin mutunci ya raba mu ba. So wanda yasa ko da na ga ya turo min saƙon cin mutunci da na tashi maida mai ban mayar mai da zafi irin yadda yake tunani ba. To amma tun da dai kaga ya kai kotu, wala Allah yana da wasu dalilan shi da yasa ya kai kotu. Ni da ya kamata ni da ya bata lokaci lalatawa aiki, ya ki zuwa aiki na. Ban ji haushi bai turo min text, a text ɗinsa akwai cin mutunci, ban ji haushi na kai shi kotu ba. Sai shi ya kai ni kotu. To kaga wala Allah yana da wani dalilan sa na yin hakan. Shi kadai ya san dalilin.